اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirye-shirye na hukumce-hukumcen layya. Jiya, masu kallonmu ba ku sha'afa ba, muna bayani ne dangane da hajji, wanda yake shi ne abin da ya samar mana wannan ibada na layya. To jiya mun yi bayani ne, mun ka zo mun ka kwana daidai ga inda na kare bayanin hajji na ifradi. Na yi bayani, na nuna mana hajji ya kashu kashi uku. Muna da hajji na ifradi, shine kai hajji kaɗai wanda ba danganta haji da umra ba. To na biyu shine haji na qirani. Haji na qirani haji ne da ake hada umra da haji haɗe a tafiya ɗaya. Shi kuma menene bambancin tsakaninsa da aiki haji na tamattu'i? Shi tamattu'i haji na uku kenan, shi kuma ana hada umra ne da haji a tafiya ɗaya. Amma bambanci shine kirani bayan an gama aikin umra ba a cire riga, ba a cire ihrami, ana cikin ihrami. Kuma na biyu, za ka riko abin hadayanka daga garinka da ka taso, ma'ana abin yankanka sai ka riko shi daga garinka ka zo da shi ƙasa mai sarki Makka bayan an gama aikin haji. Wannan haji, duk wanda ya hada aikin haji da umra sai ka yi hadiya, to da wannan za ka yi hadiya da shi. To aikin haji na tamattu'i kuwa shi za ka cire ihraminka bayan ka gama aiki, ma'ana ka raba tsakanin hajin da umra. Shine bayan ka gama umra ka cire ihraminka, ma'ana ka koma gidan, ka koma yanda yanayinka yake jiya. Domin mu duka mun, kamar yadda na yi bayani jiya, in kana cikin aikin haji baka akwai wa'insu ababai da da can ba haramun bane a kanka, bal sunna ne ma ka yanka akaifanka, sunna ne ka yanka gashi na hammata da gashi na mara. Amma in ka shiga cikin aikin haji, wa'in duka sai ka kame gabarinsu. To lokacin da kake kai haji na tamattu'i, da ka gama aikin haji, da ka gama umra, wannan lokaci za ka iya yin wa'in duka baki ɗaya. Ya ake yin shi ko aikin haji na qirani? Shine hajin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Ya hada aikin haji ne da aikin umra, kuma ya riko abin yanka, kuma bai cire ihraminsa ba, ko bai yi tahalluli tsakanin aikin umra da aikin haji ba, yana cikin ihraminsa har aka ji an ka gama aikin haji. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, ya yi magana cewa inda ya san abin da ke gaban shi, ko ya san abin da zai zo ya riski, da ya dauniyan aikin tamattu'i. Sai ya hori sahabbansa cewa mallam ya suƙil hadi falyuhil, wai duk wanda bai riko abin hadayansa ba to ya canza niyan aikin hajinsa daga kirani zuwa ga tamattu'i, mana ya cire ihraminsa ya yanka kuma gashinsa. To wannan ne maluma sun ka saya kai sun ka ce wannan ke nuna, kuma annabi ya ce in ya rayu sabon shekara, da inda zai rayu sabon shekara zai yi aikin haji na tamattu'i ba kirani ba. To maluma kuma sun ka ce idan sunna biyu ya hadu, sunna na kauliya da fi'iliya, ma'ana sunna na maganan da manzon Allah ya faɗi, sa'annan da horo da yayi da umarni da yayi, sa'annan da wanda shi manzon Allah yayi da kan yayi, in sun ka ci karo, yanzu ga kirani na nan, ga ifradi na nan, ga tamattu'i na nan, sai annabi shi yayi kirani.
Amma sai ya hori, ya ce da ya sani da ya ɗau niyan tamattu'i, kuma ya ce masahabbansa wanda bai riko abin yanka ba ya canza niyansa ya mai da shi tamattu'i. To wannan kaga wanda shi ya yi horo da shi kenan. Malama sun ka ce sai a kaddama, mana a gabatar da wanda manzon Allah ya faɗi da ga akan wanda ya aikata. Shi sa sun ka ce fiyayyen nusuk ko kuma aikin haji a cikin ukun gabaki ɗaya shine aikin haji na tamattu'i. Domin in ka duba tamattu'i, za ka baro ƙasan ka, bawan Allah, ka zo ƙasa mai sarki, la'alla baka taɓa yin umra ba, la'alla kuma baka taɓa yin aikin haji ba, sai ka zo za ka ribaci lokaci ɗaya ka yi aikin haji da aikin umra a cikin watan haji. Shi sa ka haɗa biyu ne, domin kuma cewa ba za ka iya yin irin na manzon Allah shine ka riko abin yankanka ka yi kirani ba, domin za ka fito ƙasanka, ƙasa da ƙasa ne za ka zo. Sai sa in ka kai ƙasa mai sarki, yanda ake yin aikin hajin tamattu'i irin yanda ake yin aikin kirani ne. Bambanci kamar yadda na faɗi shine bayan ka kirani ka riko abin yankanka, sa'annan kuma in an gama aikin umra kirani baka yin tahalluli, ma'ana baka fidda ihraminka, baka iya yin aski, baka iya yanka hakaifa, baka iya amfani da turare, baka iya sa wani tufa ko wani kaya da yake ba wannan kwarjalle ba. Haka kuma mace baki iya fita a cikin yanayinki na ihrami ki shiga cikin wayansu hayyaci, kama daga haski ko kuma yanka wani abu daga cikin hakaifanki. To in ka fito ƙasanka ka zo ƙasa mai sarki, sai ka ribaci ka yi aiki, ka hada, ma'ana ka jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Shine za ka yi aikin, za ka ɗauki, za ka ribaci zuwanka wurin ka yi aikin haji da aikin umra a cikin watan haji. Ya ake yin aikin haji na tamattu'i? Alhazai, kamar da na gaya mana a cikin zamanmu na jiya, ɗan yanzu mafi yawanci ana zuwa da mu ƙasa, ana zuwa da mu Madina ne farko. In an je Madina a yi ziyara inda ya kamaci a ziyarci baki ɗaya. Na mana bayani jiya, na nuna mana ziyaran nan kuma mafi girman inda ake ziyara shine ka yi ƙoƙarin samun dace ka yi sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yin sallah a masallacin manzon Allah ya fi lada da ka yi sallah a wani masallacin da ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su 1000. Ma'ana ka yi sallah ɗaya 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 1000 a wani masallacin da ba na manzon Allah ba shine ke daidai da sallah ɗaya da za ka yi masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin masallacin manzon Allah akwai wani bigire wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani dausayi ne a cikin dausayoyin nan na aljanna, shi ake ce ma rauda. Kuma raudan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ya kama daga mimbarinsa inda yake sayawa ya yi hutuba, inda yake sayawa ya yi nasiha, tsakanin mimbarinsa da gidansa, domin gidan manzon Allah yana haɗe ne da masallacin. Amma yau kaji zaka ga yana ma cikin masallacin ne ta ɓangaren dama in kana fuskantar masallacin, in kuma kana fuskantar kibla ta ɓangaren hagu. Sannan bai ce tsakanin mimbarinsa da gidansa, ya ce rawdatun min riyadil janna, wani dausayi ne a cikin dausayoyin nan na aljanna. To idan bawan Allah, Allah ya maka ni'ima, ya yi maka baiwa, ka je ƙasa mai sarki, ka kai Madina, ka kokarta kai kuma ka ribaci yin alal aƙalla a taƙaice nafila raka'a biyu a cikin wannan dausayin nan na aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce bawa ba za ka samu kanka ka shiga wannan bigiri ka roki Allah alkhairin duniya da lahira, ba neman yanke zumunci ba, ba neman cuta ga wani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fashe Allah ya karɓa maka. To kaga wannan wuri kuma kawai ake samu a duniya baki ɗaya, wannan bigiri ne Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi wannan ni'ima cewa a samu rauda a cikin a gidan duniya. Don ka je ka yi ƙoƙari shiga wurin ka yi nafila raka'a biyu ko kuma dai adadin raka'an da za ka yi, saboda ana da yawa. In ka shiga baka dadewa, Sai a zo a ce maka ka fita ka ba wa ɗan wanka don wurin baya da girma, kuma duniya kowa ya zo, kowa na son kuma ya samu ya ribaci lokacin shi, ya samu wannan ni'ima shi kuma. Bayan wannan, kamar da na gaya mana, ka je kuma masallacin nan na Quba, ka yi sallah, ka yi nafila raka'a biyu. In ka je kuma lokacin sallah ya kama ka ne, sallah na farilla, sai ka yi ƙoƙari ka yi sallan farilla a wurin. Wannan masallaci na Quba shine farkon masallaci da an ka gina a musulunci. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, nan ne Abu Ayyub al-Ansari gidansa yake. Nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya zamna gidan Abu Ayyub al-Ansari wata ɗaya yana gidan manzon, yana gidan wannan sahabi, Allah ya ƙara masa yadda. To daga nan ne aka gina wannan masallacin gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shine masallacin da Allah ya bashi tambari cewa la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuriduna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Domin bayan gina wannan masallaci, wayansu munafukai kuma sun ji sun gina wayansu masallaci ta ɓangaren can. Shine Allah ya kiraye wannan masallaci da masjidan dirara. Lace wallazina takhadhu masjidan diraran wa kufran, wayanda sun kariki wurin ibadansu domin cutar da wani, domin sun yi wannan ne domin raba shamlin musulmi, raba ƙarfin musulmai, a ce wa'yansu an je wurin daman su ba musulmai ba ne, suna nuna cewa su musulmai ne, amma suna da abin da suke boyewa a zuci. Allah mana kariya. To wannan shine masallaci na farko da aka gina a musulunci, masallacin nan na Quba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake Madina, kowace ranar Asabar manzon Allah na yin alwala daga gidansa, daga ma'ana inda harami yake yau, ya tafi daga wannan wurin lokacin sallan tsakanin azafar da la'asar, ya je masallacin nan na Quba, ya je ya yi sallah a wurin kowace sati. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi alwala daga gidansa da niyan zai je masallacin Quba ya yi nafila raka'a biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ladan wannan bawan Allah da kai alwala daga gida, kai tsarki daga gida, ka fita ba don komi ba, don ka je ka yi nafila raka'a biyu a masallacin nan na Quba, da zarin ka yi wannan nafila raka'a biyu, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ladanka kamar wanda ya je ya yi umra ne baki ɗaya, ya cika umransa. Shi yasa kana Madina ka je Quba ka yi nafila raka'a biyu, sai Allah ya baka ladan wanda ya je Makka ya je ya yi umra. Shi yasa ne in Allah ya kai mu sabon shekara, Allah muke roko wannan annoba Allah ya ɗauke mana. In a wannan ya wuce sabon shekara aka Allah ya tabbatar da kai cikin waɗanda za su je su yi haji, ka yi ƙoƙari bawan Allah ka kai Madina ka tambaya ina ne masallacin Quba yake, ka yi ƙoƙari ka je ka samu nafila raka'a biyu, alabashin kai kuma ka ribaci wannan lokaci, ka samu dace da samun ladan aikin umra cikakkiya. Bayan wannan kuma ana zuwa shuhada Uhud, inda an kai yaƙin nan na Uhud, an ka kashe musulmai 70, an ka bisa su wannan wurin. Ka je wurin, ka je su kuma ka yi musu addu'a irin yadda ake yi ma mamata addu'a lokacin da an ka je makabarta. Domin su ne waɗanda yake mazajen nan na jiya da sun ka aza ko sun ka ɗau nauyin isar da saƙon musulunci har yau musuluncin ya kai gare mu. Ka je ka yi musu addu'a. Amma in ka kai wurin, za ka ga an killace wani wuri da yake wannan bigirin sahabbai guda uku ke kwance wurin. Da can su suna ƙasa ne, an ka bisa su waje ɗaya, amma lokacin an yi wani ruwa wani zamani da ya wuce a cikin ƙasar Madina, sai ya zo ya tafiyar da wannan makabartan, ma'ana ba a iya gane ga ainihin wurin. Amma waɗanga ukun Annabi ya bar aka bisa su a wannan wurin, shi yasa har wa yau suke wurin. Ɗaya daga cikinsu shine rafanin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Hamza radiyallahu anhu, sa'annan da kuma Abdullahi bin Jahsh radiyallahu anhu, sa'annan da farkon sahabin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi saƙon musulunci, Ya zo da shi Madina, shine Mus'ab bin Umair. Wa'yanga su ne sahabbai guda uku da ke wannan wuri. Amma in ka je, za ka yi ma wa'yannan sahabbai duka da an ka kashe su, suka rabanta da samun shahada a wannan bigiri, wannan yaki, wannan lokaci, sai ka yi musu addu'a. Amma ba za ka je ne kana addu'a ka daga hannu kana rokan su su yi maka wani abu, a'a. Allah subhanahu wa ta'ala na ce mana: innama yastajibu alladhina yasma'un wal mauta yab'athuhum Allah. Wai lalle ne waɗanda suka cancanci a kira su, ko wanda ya cancanci a kira shi domin biyan buƙata, shine wanda ke jinka, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Domin shine wa huwa sami'ul basir, shine kuma wanda yake yasma'u wa yara, shi ke ji kuma yake gani. Kuma shine wanda yake ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur, shine ya san abin da idanu ke yaudara da kuma abin da zuciya ta ɓoye. Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka roke sa, shi zai ansa maka. Amma wal mauta, waɗanda sun ka mutu, su ba su jinka. Allah subhanahu wa ta'ala cikin wani aya Allah na cewa wayanda kuke kiran sunan ba su iya su ansa muku, ba su jin kuma. Sai ce walau sami'u mastajabu lakum, ko da ma sun ji kiranku ba su iya su ansa muku. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, kuma ranar kiyama za su kafirce da ko za su butulce da kasancewanku kuna musu bauta a gidan duniya. Allah mana kariya. Shi yasa in an kai wurin za a roki Allah masu ne Allah ya yi jin kansu. Assalamu alaikum ahlad diyar min almuslimin wal mu'minin, antum as-sabiquna wa inna insha Allah bikum lalahiqun, nas'alu Allah lana wa lakum al-afiya. Wannan shine addu'an da ake yi a larabci. Ko kuwa a'a, kai musu addu'a Allah ya yi jin kansu, Allah ya gama su da rahama, kuma mu kuma in namu ya kai, Allah ya kyautata namu bayan nasu, kamar yadda ake addu'a in an je gidan mutuwa. To wannan shine abin da kuma ake yi in an kai masallacin nan, bigirin nan na shuhada Uhud. Bayan wannan kuma sai a zo Baqi'ul Gharqad, wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu addu'a, kuma Annabi ya ce wanda zai rabanta da biso a wurin shi Annabi gobe kiyama Annabi zai yi musu shafa'a. To wannan wuri kuma akwai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dama da an ka bisa surin. Wannan wuri kuma yana da kyau in Allah ya kai mu sabon shekara, Allah ya baka dama ya tabbatar da kai a cikin waɗanda za su yi haji wannan shekara, sai ka yi ƙoƙari ka je wannan Baƙi. Baƙi na dab da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ka je su kuma ka yi musu addu'a irin yadda ka yi ma shuhada Uhud. Sa'annan in ka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masallacinsa, za ka ga manzon Allah an bisa shi ne da abokinsa Sayyidina Abubakar, sa'annan kuma da Sayyidina Umar, suna waje ɗaya ne. Abinda za ka yi, ba ka ce Annabi ka biya min buƙata, a'a, Sayyidina Abubakar biya min, a'a, Allah ke biyan buƙata. Abinda ake yi shine za ka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati da sallama. Assalamu alaika ya Rasulallah. Kamar yadda muke addu'a, muke masa addu'a, muke masa sallah kullum cikin sallanmu. Muka kai attahiyatu lillah, attahiyatu lillah, wassalawatu wattayyibat, assalamu alaika ayyuhan nabi. Kuma da kaliman alaika damirul khitab ne, kana magana da wanda kai da shi kaman ga ka ga manzon Allah. To haka ake son biyayyanka da kusancinka da manzon Allah yayi. To in ka kai wannan wuri, ka ce da ka fito daga rauda, in ka zo ta hannun hagunka inda za ka fita ƙofar masallacin, in ka kamo daga Babu Salam ne ka shigo, za ka je mike hannu gabanin ka fita masallacin, hannun hagunka za ka ga an keɓe wani rami haka, kana iya gani ta ciki, za ka ga an zana Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To in ka kai wannan wurin kaɗan saya assalamu alaika ya Rasulallah. Kai dan ka je gaba kaɗan, assalamu alaika ya Aba Bakrin Siddiq. Ka je gaba kaɗan, assalamu alaika ya Umar al-Faruq. Wannan shine abin da ake yi a nan. Amma addu'a da za ka yi musu, amincin Allah, ba addu'an da ya fi amincin Allah ya tabbata a gare ka. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yi masa sallama, ba abin da ya fi aminci a wannan, kamar yadda Allah ya ce shi Allah da mala'ikunsa Suna yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna yi masa albarka, sun sa masa albarka. Amma mu, ya ayyuhal ladhina amanu sallace sallu alaihi wa sallimu taslima. Mu nemi siran Allah da amincin Allah, kuma mu nemi amincin Allah da siran Allah ya tabbata bisa ga manzon Allah, sa'annan da wa'yan ga sahabbai guda biyu da sun kai fama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin tada wannan addini, addinin musulunci, har yau ya kai gare mu. To wannan shine abin da za ka yi daga wurin. Za mu je hutu ɗan takaitaccen lokaci, in mun dawo za mu daura akan bayanin.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na Gaskiya? To saurara ka ji. Na farko, ka nemi allon dish da kuma receiver. Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka a kan Eutelsat 7B 7 degree mita 126 da 00 KU Eutelsat 7B 7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000. Ku more tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram. Gaskiya TV, muna samar da inganci.
To jama'a, barkanmu da sake dawowa. Har wa yau kuna tare da mu ne akan shirye-shiryenmu na hukunce-hukuncen layya wanda kuke kallon mu a kai tsaye a Gaskiya TV. Gabanin in je hutu ɗan takaitaccen lokaci, ina bayani ne dangane da ziyara da ake yi in an je Madina na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuwa Madina, har wayo gabanin in ma in ƙarasa, ƙasan Madina gabanin musulunci ya zo, gabanin manzon Allah ya zo Madina, ana kiran ƙasan Madina da suna Yathrib, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ke ce mana a cikin Suratul Ahzab: ya wa yasta'dhinu fariqun ya ahla Yathriba la muqama lakum farji'u wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana awra wama hiya bi'awra in yuriduna illa firara. Shi ƙasan Madina gabanin zuwan manzon Allah ana ce ma wannan ƙasa ko wannan gari da sunan Yathrib, kuma shi Yahudawa suke wannan bigire inda suke kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zabi Sayyidina Mus'ab ibn Umair, ya aika shi wurin ya je ya isar musu da saƙon manzancin shi manzon Allah, shine saƙon musulunci, ya je da musulunci a wurin. To shi kuma wannan Mus'ab ɗaya ɗayan radiyallahu anhu yana daga cikin ɗaya daga cikin waɗanda an ka sun ka samu, sun ka yi dace da samun shahada a wannan rana na yaƙin Uhud. Allah ya jin kansu baki ɗaya. To kamar da nake bayani, bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, sai an ka kiraye Madina da Madina a larabci ma'ana ƙasa ko gari. Sai sa Madina bata samu wannan daraja da samun sunan gari ba sai an ƙara da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce Madinatu Rasulillah, ko kuwa ka ce Almadinatul Munawwara, ma'ana ƙasa mai haske, ƙasa wanda yake ta haskaka. Me ya haskakar da ita? Zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan ƙasa. Yana daga cikin sunan Madina kuma Tayyiba, ma'ana tsarkakakkiya, ma'ana sarkakakkiyar ƙasa. Me ya bar ta sarkaka? Kasancewan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamna a ciki. Duk da cewa lokacin da manzon Allah zai bar Madina, zai bar Makka, ya ce Makka, Ubangijin Allah ya san ke ne mafi soyayyen ƙasa a zuciyana, inda mutane na ba su fidda ni ba da ban fita ba. Amma kuwa zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Madina, nan ne addinin musulunci ya bunkasa. Sai manzon Allah kuma ƙasar Yathrib ta samu daraja da fadala da fifiko domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a cikinta sallallahu alaihi wasallam. Ana yi mata suna kuma kamar da na gaya mana Tayyiba ko kuma Tayyibata Tayyiba, ma'ana ƙasa tsarkakakkiyar sarkakakka. Shine wani mai hikima ke cewa: idza lam natib fi Taiba inda tayyibin biha tabat fa aina ya nasu natib. Yana cewa wai in dai ba mu tsarkaka, ba mu tsarkaku ba a cikin kasa tsarkakkiya wanda sarkakken sarkakku shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sarkaka ta, sai ce fa aina ya nasu natib, ina ne za mu je mu zamna mu sarkaka? Sallallahu alaihi wasallam. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam tayyibun ne, tsarkakakke ne. Sai ya sarkakar da Madina ta zamo tayyiba. Sai mai hikiman ke cewa to in dai ba mu sarkaku a ƙasan nan da sarkakakken sarkakakku shine manzon Allah ya sarkaka ta ba, ina za mu sarkaka? To wannan na nuna mana kai kanka bawan Allah, in ka shiga ƙasan Madina kana jin, kana shu'urin kana kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi ma mutanen Ansar addu'a, ya yi musu addu'a saboda irin yadda sun kariki manzon Allah, yadda sun karika manzon Allah tsakani da Allah. Akwai yaki da an ka tafi, sai da an ka dawo an ka zo ana raba kaya na yaki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yana ba mutanen Makka, domin sun bar gidajensu, sun bar iyalansu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya wasifta su, yace lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'annan talakawa almuhajirin wa'anda sun kai, domin sun zamo talakawa ne don sun bar dukiyansu a Makka, sun kai hijira daga Makka sun ka zo Madina. Me yasa? Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana. Ba abinda suke ƙauna shi dai suna kaunan fadalan Ubangiji da yadda na Ubangiji. Shi yasa kaga Allah ya ba su tambari yace radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yadda da su, su kuma sun yadda da Allah. Sallah ce ukhriju min diyarihim wa amwalihim, an fidda su daga gidajensu kuma an ka ƙwace dukiyansu. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan, sai Allah ce wa yansuruna Allah wa rasula, kuma sun yi wannan ne domin suna taimakawa addinin Allah, suna taimaka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallah ce ulaika humus sadiqun, wancananka su ne ainihin masu gaskiya akan hanyar Allah. To lokacin da an ka zo ana raba ganima, sai manzon Allah ya kira mutumin Makka muhajiri ya bashi, ya kira wani muhajiri ya bashi. Sai abin Lansarawa, ma'ana mutanen Ansar waɗanda sun ka taimaka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yayin da ya zo Madina, sai suka samu ɗan wani damuwa, sun ka ringa dai wayansu zantuttuka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zo ga ganima ya zo, ‘yan uwayensa da sun ka zo daga Makka su kawai yake ba su, kuma manzon Allah ya manta da mu. Labari ya kai ga manzon Allah, sai manzon Allah ya ce haba ya ku mutanen Madina, ya ku Ansarawa, yanzu wanga da kuke gani ina rabawa wanga romo ne na duniya don in kwantar musu da hankali. Sai manzon Allah ya ce musu ba za ku yadda su su je da abin duniya ko kuma ku je da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yanzu gani nan ni manzon Allah na bar garin su na zo Madina, na ce nan na zabi in zamna da ku. Yanzu ba za ku yadda ku ribaci ku rabanta da manzon Allah su kuma su rabanta da abin duniya ba. Sai sun ka ce mun yadda manzon Allah shi mu rabanta da manzon Allah, mun yadda mu rabanta da manzon Allah. Nan sai annabi ya ce Allah ina rokanka ka yi jin kai akan mutanen Madina, ka yi jin kai akan 'ya'yan mutanen Madina, ka yi jin kai akan 'ya'yan mutanen Madina. To bawan Allah, idan ka shiga Madina wanga addu'a da manzon Allah ya musu, kana ganin alaman shi, kana ganin atharin shi a cikin Madina a yau. To wannan a taƙaice shine bigirori da ake zuwa a je a ziyarci in an je ƙasa mai sarki an ka je Madina. Duk da cewa ana iya zuwa da mutane Masallacin nan na Qiblatain, inda wani unguwa da ake ce ma Hayyu Banu Salama, wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ayan musanya kibla daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba ya sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka sake su wa'yan ba su sani ba, suna cikin sallah, sai ga wani sahabi ya zo ya ce ya rantsi da ubangijin da ransa ke hannunsa, ya yi sallah tare da manzon Allah, alhalin ko sun fuskanci Ka'aba ne. Nan take sai sun ka juya suna cikin sallah. Shi sa a sallah ɗaya sun fuskanci Baitul Maqdis ɓangaren sallan, wani ƙarshen sallan kuma sun ka fuskanci Ka'aba sun kai sallah. Nan ne ake yasa ake kiran wannan masallaci Masjidul Qiblatain. In ka ziyarci ka ganga masallacin da wannan abin ya faru, ba laifi, amma kuma ba dole ba ne, kuma ba wani lada na musamman a cikin yin sallah a cikin wannan masallaci baki ɗaya. To bayan ka gama da wayannan ziyara, yanzu za a je da kai, za ka bar Makka, za ka bar Madina ka je Makka, ga wanda ke haji ya ɗau niyan aikin haji na tamattu'i. In an kai miƙati, kamar da na yi bayanin miƙati, in an kai miƙati za ka ɗau niyya daga nan sai ka ce labbaik Allahumma umra, labbaik Allahumma umra, Allah na ansa kiranka na a zo ai haji da niyyan yin umra. Sai ka ce mutamatti'an biha ila alhajj, wanda yake zan raba tsakanin umran da haji in yi tamattu'i, ma'ana in yi jin daɗi, ma'anan tamattu'i kenan, ma'ana in koma abin da da can aka hana ni ga barin yi in iya aikata har ya zo lokacin haji ya kai sai in ci gaba da haji. Ma'ana umra ne zan yi, amma zan raba tsakanin umran sai in cire ihrami na, in lokacin haji ya kai in je in aikin haji. Ma'ana abin da ka faɗi kenan. In ka ɗauki wannan niyya kai kuma sai ka kama labbaik Allahumma labbaik har a zo a kai Makka. In an kai Makka, kamar da na gaya, in an je da kai gida masaukin ku ne yana da kyau. In kuma a'a ba je da kai masauki ba, aka wuce da ku harami, da zarin ka fuskanci Ka'aba ka ga Ka'aba, sai ka yanke labbaik Allahumma labbaik. Domin labbaik Allahumma labbaik shine mafi yawan abin da ake so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin haji da an kai shine hajin da an kai ana yawaita labbaik Allah, ana tada murya da cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan shine abin da zaka ringa maimaitawa. Amma da zarin ka gan Ka'aba sai ka yanke lokacin nan, sai ka je ka kamo daga Hajarul Aswad, daidai inda Hajarul Aswad yake zaka ga akwai wani alamun azurfa haka. Daga wurin zaka yi bismillah, ka nuna hannunka wallahu akbar, sai ka suma tawafi. In ka je ka zo ka kai Rukunul Yamani, ma'ana gimshike na ƙarshe da in ka bar wurin zaka zo inda ka fara. Daga wurin kawai sai ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa adkhilna aljannata ma'al abrar ya azizu ya Ghaffar ya rabbal alamin. Amma gabanin ka fara tawafi ga namiji, kamar da na yi bayani jiya, kai al-ibta shine ka bar riga kwarjallin da ke saman ya bi ƙarƙashin hamatanka, ka zo ka dora akan kafadanka. Ma'ana hannun hagunka ka rufe wanda yake yana kusa da Ka'aba, shi ka rufe, hannun damanka yana waje, sai ka ringa tawafi. Za ka yi bakwai, in ka ƙare ka zo ka yi raka'a biyu makamu Ibrahim. In ka gama sai ka je Safa da Marwa. In ka kai Safa ka juya ka wayi Ka'aba, ka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Wannan shine addu'an da za ka yi, ka maimaita su uku, sa'annan ka roki Allah wani bukatunka na alkhairin duniya da lahira. Bayan wannan ka sauka ka je Marwa. Tsakanin Safa da Marwa akwai wani wuri da yake kaga an sa alamun green light. In ka kai wurin sai ka dan hanzarta kamar dai za ka yi gudu, amma ba gudu ba. Sai ka kai kuma tsakanin wurin, in ka gama sai ka yi tafiya yadda ka saba tafiya har ka je Marwa ɗaya kenan. In ka da ka kai Marwa farkon sai ka kuma fuskanci Ka'aba, ka yi irin yadda ka yi Safa, shine ka fuskanci Ka'aba ka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdah anjaza wa'dahu wa nasara 'abdah wa hazama al-ahzaba wahdah. In ka gama sai ka kamo daga wurin kuma ka zo Safa biyu kenan, ka doki daga Safa ka je Marwa uku, ka doki Marwa ka zo Safa huɗu, ka doki Safa ka je Marwa biyar, ka doko daga Marwa ka zo Safa shida, ka kama daga Safa ka je Marwa bakwai. Ma'ana ka fara daga Safa ka kare daga Marwa. Game tamattu'i, in ka kare wannan sai ka yi aski. Da yake kana da aikin haji, kana da kuma aski gaba, to ka yi ƙoƙarin dai aski wanda yake ba za ka cire duka san ba. Bayan wannan sai ka cire ihraminka, to ka yi tamattu'i. Da can ba ka iya yanka hakaifa, ba ka iya yanka wani gashi daga cikin jikinka, kuma in ka je aikin hajin tare da iyalinka ne, ba ka iya saduwa da iyalinka lokacin da kake cikin ihrami. Amma da zarin ka gama umranka, ga wanda ya zo tamattu'i, to za ka iya saduwa kuma da iyali. Ana Makka har ranar 8 ga wanga wata da muke ciki, ma'ana ranan da washe gari ranan Arfa kenan. Daga wannan ranan sai ka a ɗauki niyan aikin hajinka daga gidanka. Lokacin da muke bayani na nuna mana kowane Annabi sallallahu alaihi ya aje ma bangarori da ake biyowa a shigo Makka, miƙatayya da in ka kai wurin sai ka ɗauki niyan aikin haji. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ke bayan wa'annan miƙatayya duka da kuma mutanen Makka, wurin ɗaukan niyan aikin hajinsu ko umransu shine daga gidajensu. Sai dai in za ka ɗauki niyan umra kana cikin Makka, sai ka je kamar yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hori na Aisha ta je Alhil at-Tan'im. Wannan wuri yau an gina masallaci, ana ce masallacin Masjidu Aisha. Sai ka je wurin ka ɗauki niyan umranka, ka zo ka yi umra. Amma aikin haji daga gidan da kake, daga wurin za ka ɗauki niyan aikin hajinka. Sai ka yi yanda ka yi gabanin ɗaukan niyan aikin umranka da za ka baro Madina, shine za ka yi wanka na ɗaukan wankan tsarki. In ka ƙare sai ka ɗauki wannan ihraminka ka sa. Mace kuma duk wani riga da za ki sa ba zai matse ki ba, zai fito da siffanki ba. Wannan shine ihraminki, sawa'an abaya ne, riga, kowane riga, kar dai ya matse ki, kar kuma ya fito da siffanki, ki wala a ciki. Wannan shine ihraminki. Ki kuma shi dai abin da bai dace ka yi bayan ka ɗauki ihrami ba shine duka ke kuma ba za ki ba, ba yanka akaifa, ba yanka gashin hammata da mara, ba tabawa har a gama aikin haji. Sannan in ga namiji kuma daga wannan ranan, daga wannan lokacin sai kai kuma ka ce ku duka ku yi labbaik Allahumma hajjan. Daman tamattu'i kayi umra ne, sai yanzu ka ce labbaik Allahumma hajjan, sai a fara kuma labbaik Allahumma labbaik, a je Mina, za a je a yi kwana Mina, washi gari a je Arfa. Daga Arfan kuma in an sauko daga Arfa zuwa kwana Muzdalifa, tukun a zo a kwana Mina. Bayan an fito Muzdalifa a zo Mina ranar layya kenan, ran da mu duniya za a yi layya. Daga wannan rana kai kuma ka zo ka kwana Mina, an yi yanka ranan, an yi jifa. Wannan rana jifa na uku, na farkon ka wuce ba za ka jifa ba, na biyu ba za ka, na uku sai ka jifa. In kana da ƙarfi ko kana ga akwai abin nan, sai ka wuce ka je Makka, ka je ka yi tawafi na haji, ka yi Safa da Marwa kuma na haji, domin wanda ka yin na umra ne. Sai ka je ka yi tawafinka na haji, ka je ka yi ko kuma a'a ka bar shi in ka komo Makka sai ka je, an gama kwanukan Minan, in an je Makka sai ka je ka yi tawafi na hajjinka, ka yi Safa da Marwa na hajjinka. To lokacin sai ya saura maka kawai haji na bankwana da za ka yi, shine hajin da ake yin shi, tawafi na bankwana da ake yi lokacin da an ka baka ranar tafiya. Misali gobe za ka yi tafiya, sai yau ka je ka yi. Wannan shine a taƙaice abin da ake kira haji na tamattu'i. Kamar da na ce mana, shi da qirani ɗaya ne, bambancin shine qirani ba ka yin tahalluli in ka gama umra, ba ka cire ihraminka, ka saura cikin ihraminka. Kuma kamata ya yi ka riko abin yankanka daga gida ko daga garinka, ka zo ka yi aikin tamattu'i da shi, qirani da shi. To a taƙaice wannan shine bayanai dangane da aikin haji guda uku da muke da shi a cikin addinin Musulunci. Duk da cewa shekaran ga ba za a iya a yi haji, ba za a tafi daga ƙasashe ba, sai dai mutanen da ke kasan Saudiya su ne hukumar Saudiya ta ba da daman za su yi aikin haji. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su Arfa mai sanyi, mu kuma albarkatu da alkhairu da ke cikin wa'anga kwanuka Allah mu kuma ya ba mu, kuma Allah ya yaye mana wannan curuta saboda sabon shekara A samu ayya a ti ayi aikin haji kamar yadda an ka saba. Nan ga lokaci zai ba mu dama mu aji karatunmu na yau, sai kuma gobe in Allah ya kai mu mun zo da kuma wani sabon shirin. Hada wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.
Gaskiya TV, samar da inganci.